Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
To suwa za a ce?
Baƙi ne daga Yola.
Kadda a ce wannan ita ce amaryar mai girma Matawalle. Taɓija. Amma gaskiya tsoro ya cika zuciyata.
Wani irin tsoro, Hajara? Tsoro? Mu da muka zo da gaskiya, wani irin tsoro kike ji? Ki daina jin tsoro, kin ji ko?
Wannan wace irin magana ne? Haba, wannan abin da kike faɗa ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta yaya Umar Hashim zai fitar da Hajiya Nafisa a matsayin wacce zai aura? Ina, ina ban yarda da maganar nan ba.
Tabbas wannan magana haka take. Ko mu a matsayinmu na ƙananan ma'aikata, mun fa ba da goyon bayan ya zaɓe ki ko Karima.
Ba fa zai yi ba fa, ni ban yarda da maganar nan ba. Ban yarda ba.
Wannan zancen haka yake. Kin ganta ga ta nan ma 'yar halak tana tahowa.
Yawwa, kamar irin nan gurin, kin gani? Duk ga ma'aikatan nan ma. To, ranki daɗe, nan ne gurin da ake, ƙaramin gurin da ake zaɓaɓɓaka shinkafa Shaman rice mai inganci.
Soja, kai kake kula da waɗannan gurin ne?
A ranki daɗe, ba ni bane. Adamu ne. Bari in kira shi sai maki bayani. Adamu!
Ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba su.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ke da hajiya.
Barka da yanke da.
To, kai mata bayanin yadda ainihin kuke ainihin zaɓaɓɓaka shinkafa. Zan ta gani kuma ta tabbatar.
A janan ne gurin da muke dafa shinkafan kafin mu kai ta inda ake sarrafa ta a kamfani.
Maje ko? To, muje.
Hajiya, kin ga yadda muke ma shinkafan? Idan aka dafa ta a nan gurin, akwai ruwa da ke cikinta, muna tsiyaye shi idan ta kwana. To idan muka tsiyaye shi, sai kuma a ƙara sa mata wuta. Idan aka ƙara sa mata wuta, bayan ta turaru, sai mu ɗibe ta a je a shanya ta. Idan an shanya ta kuma, daga nan sai a shiga da ita kamfani ta bushe a sarrafa ta.
To menene bambancin wannan shinkafar da shinkafar 'yar waje?
A ba ta da wani bambanci, hajiya, duk iri ɗaya ne. Yadda muke dafa ta nan, su ma haka suke mata. Asali ma haka suke sa ta a buhu su ce ta waje ne, kuma duk irin wannan ce.
To, kun ji fa. To amma menene ra'ayinku akan wannan shinkafa ta Shamad Rice?
Ai ba mu da wani ra'ayi sai naki. Ai mu da launai akai.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Yanzu kin fahimci abin da ke faruwa ko?
Ni ban gane komai ba. Idan har kana son in gane, ka koma gidan Matawalla ka gaya masa cewa wannan haɗin da ya haɗa bai yi daidai ba.
Karima, gaskiya ba zan iya ba.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Barka da yammacin ranka ya daɗe.
Karima, kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Idan ba za ki damu mu je in rage miki hanya ba.
A'a, na gode ranka ya daɗe. Ka bar ni zan tafi da ƙafata.
Na san ba za ki hau motata ba. Ban ga laifinki ba, kuma san ba zan ji haushinki ba. Duk da cewa inda za ki je yana da nisa, zai iya yiwuwa ma ya wuce inda kika baro nisa. Sai dai za ki yi mamaki idan na ce miki na san dalilin da yasa ke tafiya a ƙasa, kuma na san dalilin da yasa kika shiga motata.
Ai na san ka san dalilin da yasa nake shiga motarka. Amma dalilin da yasa nake tafiya a ƙasa baka sani ba yallaɓai. Kuma bana son ka sani, kuma dan Allah kada ka tambaye ni wannan dalilin.
Ba zan tambaye ki ba. Amma zan miki tayin farin ciki wanda kishiyarsa ya sa kika zaɓi doguwar tafiya a ƙasa domin ɗebe kewa. Na canka ba? Babu wanda ya san gaibu sai Ubangiji. Amma me yasa masana halin san ɗan adam suke shiga cikin tunaninka su faɗi wani abu a kanka ba tare da an gaya musu ba? Wannan ma ilimin Ubangiji ne, amma jahili ba zai taɓa ganewa ba. Ita gaskiya sunanta gaskiya, kuma duk wanda yake da ita ba zai je ƙasa ba. Kada ki ji tsoro. Inda gaskiya za ta sa a faɗi, da tuni Umar Hashim ya faɗi saboda gaskiyar da ya riƙe.
Amma kuma yanzu dab yake da ya faɗi saboda ya yi alkawari ya saba. Kuma shi alkawari gaskiya ne, idan ka saba ma alkawari kaman ka saba wa gaskiya ne.
Mata iyayen raki.
Na faɗi gaskiya ba? Na san kai ma wannan ranar kake jira, kuma gashi ta zo. Zan iya tafiya?
Duk da cewa ni da ke bai kamata mu haɗa hanya ɗaya ba, amma kuma dole yanzu kina buƙatar taimako na. Ni kuma na miki alƙawari, idan kika bani haɗin kai, zan ƙoƙarin dawo da ke cikin da'irar da ake so a fitar da ke daga cikinta.
Ta
Ta yaya kai da baka iya dawo da kanka cikin da'irar da aka fitar da kai ba, amma kuma ni zaka iya dawo da ni cikin tawa da'irar?
Da Hajiya Sara muna da mummunar ɓoye alaƙa. Akwai cuta da cutarwa da muke ma mai girma Matawalle. Asali ma ta kawo ni ƙaramin ma'aikata ne domin ta mallake komai nasa. Inda a ce zan tona iyaka wannan, da ni da ke za mu dawo cikin da'irar da ake ƙoƙarin fitar da mu.
Assalamu alaikum.
Amu wa alaikas salamu. Sannu ko?
Sannu ku.
Yawwa, sannu.
Ku ne bakin Matawalla ko?
Eh, mu ne.
To daga ina kuke? Kuma menene yake tafe da ku?
Eh, sunana Habiba. Wannan kuma ‘yata ce, sunanta Hajara. Mu baƙi ne daga Yola. Kuma abin da yake tafe da mu, mun zo mu haɗu da mai girma Matawalle ne.
Eh, na fahimta. Amma ina so in san menene yake tafe da ku ɗin ne.
Eh, dalilin da yasa muke so mu gan shi magana ce mai mahimmanci. Amu alaikas salam.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Baƙi kika yi?
Ba baki na bane. Bakin mai girma Matawalle ne.
Okay.
Nafisa ce ko?
Baiwa Allah, ya aka kika san sunana?
Ni mahaifiyarki ce.
Kamar yaya ke mahaifiyarta ce?
Na san za ku yi mamaki. Wannan sunanta Hajara. Kuma ƙanwarki ce.
Ki dalla dakata malama. Dakata. Nafisa, wai kina gane kuwa? Kina gane abin da take faɗa?
Yanayin ki san baya nuna cewa kina da matsala da ƙwaƙwalwa. To amma me yasa kike zantuka marasa kan gado?
Babu ladabi ga mai ƙarancin shekaru irin naki yayi kalamai ga babba kamar yadda kike yi. Kalle ta fa, ko da a ce ke ba yarta bace, amma kin san dai ta haife ki.
Ki dalla ku dakata. Ku yi waje, ku fita.
Idan kuma an kifa.
Nutsu, Hajara, ki shiga hankalinki. Idan har wannan matar Matawalle ce, ai mahaifiyarki ce ko? Ku yi haƙuri, na san ba ku san mu ba ne, shi yasa. Amma za mu fita waje insha Allah, sai mu jira shi in ya dawo. Ku yi haƙuri, mu je Hajara.
Kuma me yasa baki bari na ba su amsa ba?
To menene fa'idar yin hakan? Kin ga san ba su da laifi. Ni ce mai laifi. Sai yanzu na fahimci kuskure na ne. Allah na tuba. Allah ka yafe min.
Yaya dai? Me yake faruwa?
Babu komai.
Ta yaya zaki ce min babu komai? Dan Allah ki gaya min gaskiya. Bai yarda da jawabin da kika zo masa da shi ba ne?
Shi baya nan, amma za mu jira shi har sai ya dawo. Ka koma mota ka zauna mu jira shi.
Amma wallahi ba za mu bar gidan nan ba har sai mun tabbatar da abin da ya kawo mu.
Salisu, idan har kana so ka ci gaba samun raɗaɗi a cikin zuciyata, ka ci gaba da bayanin da kake. Idan kuma ka biyo ni ne domin ka tallafa min, ka koma cikin mota ka je ka zauna.
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Sai na ji wata zazzafar ƙiyayya cikin minti ɗaya ta kama ni, da ma kin sani baki zo ba.
Hajara, ki min shiru, kar ki ƙara buɗe bakin ki ki magana. Idan na ƙara ji kin yi magana sai na ci ubanki, Hajara. Babu wata matsala da ake kwance ta da hayaniya. Hujja ita ce kaɗai take bayyana gaskiyar al'amari. Kuma ni ina da ita, hujjoji ma ba hujja guda ɗaya ba.
Wai ba an ce min tun ina jaririya mahaifiyata ta rasu ba?
Yi mana.
To amma me yasa wannan matar ta zo ta ce ita ce mahaifiyata? Idan babu rami, me ya kawo rami?
Na kasa ganin me yake shirin faruwa da mu. Tun abin nake kamar a mafarki. Amma da alama wannan mata tana da taɓin hankali.
A'a. Lallai akwai wani abu. Wai me yake shirin faruwa da ni ne?
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kebbi. Sunana Abubakar Bashir Maishadda. Ga wani sako na musamman a gare ku.
Limdos Textile da ke number 1 Sa'adi 'Yan Masa Plaza, kusa da masallacin Isa Zakiru, Jega, Kebbi State.
Muna sai da shaddoji kala-kala kamar irin subuwa, gezna da ma ƙananan shaddoji kala-kala.
Muna sai da atamfofi kamar irin su Super Holland, Chigambi, Mai Gold, Wax da dai sauransu.
Sannan muna da yadiddika kala-kala kamar irin su Filtex, Ambassador, London, kai har ma da yadin kufta.
Indian, Chairman,
Iyan yara ya iye, iyan yara ya iye. Ku taso na ce muje, ku taso muje muje, muje kasuwar gari. Limidos Textile mutane sai kun taho, come of quality akwai kaya masu kyau. Limidos Textile ku ne dai kasuwa, kayan ku da quality. Limidos Textile sun yi fice malam. Limidos Textile mu je mu gano kamfani. Limidos Textile irin na adon zamani. Limidos Textile da sun yi fice. Limidos Textile, Limidos Textile, Limidos Textile. Idan shaddoji kuke buƙata maza zo mu je. Akwai su iri dai daban-daban kayan zamani. Ga me neman sari ka zo mu raka kaiwa. A tamfar Limidos akwai rahusa ba waiwa. Rahusa ga sauƙi akwai inganci kayan su kwai na Dubai kunga. Mu je mu gano kaya. A Limidos Textile ashe sun yi fice ƙwarai. Shaddoji ga gezina a Limidos Textile. Akwai yadiddika a Limidos Textile. A tamfofi ma haka a Limidos Textile. Da leshi mai tsari a Limidos Textile. Material mai kyau a Limidos Textile. A Limidos Textile. A Limidos Textile. Wurare mai dama akwai su kuna jina. Mu je birnin Kebbi cikin Jega suna nan. A sabon garin Jega shagon su yana nan. Da shagon sa anan ma ai sun yi fice lallai. Muhammad Dodo.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da
Yanzu me kake buƙata daga gare ni?
Soyayyar ki nake buƙata.
Soyayya ta? Ban gane me kake nufi ba.
Da ni da ke yana son mu zama masoya.
San ba zan taɓa iya wannan alaƙar ba.
Karima za ki iya.
Ba zan iya ba, yallaɓai.
Ba wai ina nufin za mu yi soyayyar gaskiya ni da ke ba ne. Wannan soyayyar shiri ne. Ki ɗauka kamar za mu yi wani wasan kwaikwayo ne.
To me hakan yake nufi?
Hakan yana nufin sabon ruɗani.